Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid. Wannan shine darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka na wallafa Abu Ahmad Muhammad bin Al-Hassan, ma'ana Muhammad bin Hassan. Har yanzu muna cikin muƙaddima ta wannan littafi mai albarka idan ba a manta ba. A yau za mu karanta muqaddimatu daba'atu thalitha bayan mun yi muqaddimatu daba'atu rabi'a. Malai ta bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, fa hadha kitabu haqiqatut tauhid fi thawbin jadidin fi tab'atihi الثالثة بعد أن نفذت بفضل الله الطبعة الأولى والثانية. أقدمه في وقت تشتد فيه حاجة الأمة إلى التوحيد الصحيح بشموله وكماله. والله أسأل أن يردنا جميعا إليه ردا جميلا، وأن يتقبل منا جميعا صالح الأعمال، وأن يقر أعيننا بنصرة الإسلام وعز الموحدين، إنه ولي ذلك ومولاه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mala yake cewa dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, wannan littafi na Haqiqatut Tauhid ya zo a cikin yanayi nasa sabon yanayi, kayan da aka bi ko hanyar da aka bi, an bi tsari mai kyau, sabon tsari a cikin bugunsa na uku. Bayan ya cika da falala Allah, an cika wannan bugu na farko da na biyu. Ya ce ina gabatar da shi a cikin lokacin da tsananin buƙatar al'umma take ƙara tsananta, musamman a ɓangaren abin da ya shafi ilimin tauhidi wanda yake ingantacci da duk abin da ya ƙunsa da kamalarsa gaba ɗaya. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki da ya mayar da mu baki ɗaya zuwa gare shi mayarwa wacce take mai kyau, sannan ya karɓa daga gare mu dukkanin ayyukan wanda suke na ƙwarai, sannan ya tabbatar da idanuwanmu, sannan wa an yuqirra a'yunana bi nasratil islam, ya tabbatar da idanuwanmu domin taimakon addinin musulunci, wa izil muwahhidin, da kuma izza ɗaukakar wanda suke masu kaɗaita Allah maɗaukin sarki, domin shi Allah shine majibincin hakan, kuma wanda yake ɗaukar nauyin hakan, kuma shi yake da iko akan hakan. Allah kai salati a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da aminci. Wa katabahu Abu Ahmad Muhammad bin Hassan, Al-Qahira, Jimadal Ula, 1424 Hijiri. Ya rubuta shi hijira ta 1424 a watan Jimadal Ula. Sai ce muqaddima. Alhamdulillahi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba, bai kasance a tare da shi akwai abokin tarayya ba a cikin mulkinsa. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, bai kasance a tare da shi akwai wani ubangiji na daban ba. Allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Wala khaliqa gairu, Babu wani mahalicci saɓanin shi Allah maɗaukin sarki. Wala rabba siwa, babu ubangiji saɓaninsa. Almustahiqu li jami'i anwa'il ibada, shine wanda ya cancanci dukkanin nau'o'in ibada. Waliza qada alla na'budu illa iyyahu. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya hukuntar da cewa ba za mu bauta wa kowa ba sai shi. Dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Hakan ya kasance ne saboda shi Allah maɗaukin sarki shine gaskiya, wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya da cancanta. Hakika abin da ake bauta koma bayan shi Allah, wannan batil ne, ba daidai ba ne, abu ne wanda yake na ɓata. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Hakika Allah shine maɗaukaki wanda yake mai girma. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina shaidawa hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Ba'athahu Allah wa ahlul ardi ahwaju ila risalati. Ba'athahu Allah, Allah ya aiko shi, ya turo shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahlul ardi ahwaju ila risalati, a lokacin da ma'abota ƙasa suke da mafi tsananin buƙata zuwa ga wannan saƙon nasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min gaisi sama, fiye da ruwan sama da yake sauka daga sama. Haka al'ummarsa suke da buƙatar saƙon manzon Allah a lokacin da aka aiko shi fiye da a saukan musu da ruwan sama. Wa min nuri shamsi, fiye da hasken rana buƙatar da suke da ita. Wal hawa'i, fiye da buƙatar da suke wa iska. Faqama bi tabligi risala, manzo Allah ya tsayu da isar da wannan saƙo na Allah. Wa addal amana, ya sauke amana da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. Wan nusihi lil ummati, da kuma nasiha ga al'umma, hatta atahu yaqin, har sai da yaqini ya zo masa, mutuwa kenan, hayabar duniya, abin da yake yi kenan. Fallahumma salli wa sallim wa barik alai, Allah kai aminci, kai tsira da aminci da albarka a gare shi, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, da kuma iyalansa wanda suke tsarkaka masu tsarki, wa ala ashabihi gurul mayamin, da kuma sahabbansa gurul mayamin, wa ala kulli man iqtafa atharahu, da dukkanin wanda ya biyo tafarkinsu, ma'ana tsatsansu, abinda suka bi ya biyo wannan tafarkin nasu. Wasara ala darbihim, ya biyo hanyarsu, wasalaka sabilahum ila yawmiddin, sannan kuma ya biyo tafarkinsu har zuwa ranar sakamako. Amma ba'adu, mala ya ce bayan haka, fa innahu la sa'adata fid dunya wal akhirah, babu samun hutu a cikin rayuwar duniya da lahira, illa bi tahqiqit tauhidi, sai ta hanyar tabbatar da tauhidi. Wa kalimatu tauhid, wa kalimatu wa ma'ana wa kalimatu tauhidi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma kalmar tauhidi ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiya kalmatu shahada, ita ce kalmar shahada. Wa miftahu darus sa'ada, kuma ita ce mabuɗi na dukkan gidan da yake na samun rabauta da hutu gaba ɗaya. Wa hiya al'asimatu lid-dami wal amwali waz-zurriyya fi hadhihi dar. Yace ita wannan kalma ita ce mai kamewa, mai tsare jini da dukiyoyi da zuriya gaba ɗaya a cikin wannan gida na duniya. Wal munjiyatu fil akhirah, kuma ita ce mai tseratarwa a ranar alkiyama, a cikin wannan rana ta alkiyama. Domin lokacin da amman Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab ya zo mutuwa, yake cewa ya am qul la ilaha illallah kalmatan uhajju laka biha indallah.
Ya ce, ya kai Amina, ka faɗi wata kalma, ita kalmar shahada la ilaha illallah, kai imani. Kalma ce da zan zamto ina da hujja da ita a wajen Allah maɗaukin sarki. Ina da abin da zan ce wa Allah saboda ka yi musulunci, ka karɓi musulunci. Yaƙi ƙarshe ya ce yana nan kan tafarkin Abdul Muttalib gaba ɗaya. To kaga aka ce wal munjiyatu fil akhirah. Ita wannan kalma ta shahada ita ce mai tseratarwa a ranar lahira. Duk wanda ya mutu da ita, ana fata insha Allah zai samu rabauta. Sannan wal munjiyatu fil akhirah min azabil qabri wa min azabin nar. Wannan kalma ita ce mai tseratarwa a ranar lahira daga azabar kabari da azabar wuta. Wa hiya al kalimatu allati qamat biha al ardu was samawat. Ita ce kalmar da sammai, ma'ana ita ce kalmar da ƙasai gaba ɗaya da sammai suka tsayu da ita. Wa fatarallahu alaiha jami'al mawjudat. Sannan Allah ya ƙagi dukkanin abin da yake wanda aka samar a duniya saboda ita. A kanta ita wannan kalma ɗin Allah maɗaukin sarki ya halicci dukkanin abin da aka samar da su a wannan duniya domin su tabbatar da bauta ga Allah maɗaukin sarki. Shine manufar halitta ɗin. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Sannan dukkan abin da yake na duniya, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abu da yake a doron ƙasa face yana tasbihi ga Allah, yana tsarkake Allah, yana bauta Allah, sai dai idan ku ba za ku fahimta ba. Ko menene, itace ne, dutse ne, menene, duk yana tasbihi ga Allah, sai dai mutane ba za su ji ba. Wahiya mahadu haqqillahi ala jami'il makhluqat. Mala yake cewa ita wannan kalmar shahada ita ce tsantsar haƙƙin Allah maɗaukin sarki akan dukkanin halittu, alal makhluqat. Wali ajaliha bu'isar rusulu waja'atir risalatu. Saboda dalilin ta ita wannan kalmar shahada aka aiko annabawa baki ɗaya. Walaqad ba'athna min kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu dagut. Shine saƙon dukkanin annabawa. Mun tura kowace al'umma wani manzo, annabin da yake kiran su an i'budullaha wajtanibu dagut, ku bautawa Allah ku nisanci gumaka. To shine ita wannan kalma dalilin ta aka aiko dukkan annabawa. Waja'atu risalatu, kuma dukkanin sako na Allah da shi da imana da ita suka zo. Dalilin wannan kalma din, saƙon Allah duk yana cikin wannan ƙarƙashin wannan kalma ɗin, shine a bautawa Allah a nisanci gumaka. Wa bihan qasaman nasu ila shaqiyyin wa sa'idin. Da ita wannan kalma ta shahada mutane suka rabu kashi biyu, akwai shaqi akwai sa'idi, ma'ana akwai ɗan wuta akwai ɗan aljanna. Dalilin yin imani da ita, insha Allah mutum in ya mutu akai sai ya shiga aljanna. Idan ka kafirce mata ka ki imani da ita, dalilin ta sai ka zama ɗan wuta. Wa qaribin wa ba'idin, da wanda yake na kusa da wanda yake na nesa. Kamar yadda ya zamto dalilin imani ka kusanci Allah, dalilin rashin imani a nesanta ka da Allah, kamar yadda aka kore Fir'aun, wannan kai a Iblis la'anatullah alai. Kaga an ce la'anahu Allah, bayan Allah ya la'ance shi sai ake ce masa matrudun min rahmatillah, wanda aka nesanta shi aka kore shi daga rahama Allah, aka nesanta shi. To kaga aka ce wanda yake za ta bambance maka na kusa da na nesa. Wa maqbulin wa tarudin, wa maqbulin wa daridin, za ta bambance maka wanda ake karɓa daga gare shi da kuma wanda ake jefan masa da aikinsa. Wa biha infasalat darul kufri min daril iman. Da ita wannan kalma gida na kafirci ya rabu da gida wanda yake na imani. Aka bambance gari wanda yake na musulunci da garin da yake na kafirci dalilin ita kalmar shahada, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai Annabi alaihi salatu wasalam, idan za a yaƙi gari akan ɗau saurara zuwa asuba a ji kalmar shahada tana fitowa daga garin, ma'ana kiran sallah kenan.
To idan aka ji kiran sallah, to lalle wannan garin akwai musulmai a ciki, sai a ƙyale su. Amma idan aka saurara, aka saurara, aka ji ba kiran sallah, to sai a afka musu, a yaƙe su. To kaga sai aka ce dalilin wannan kalmar shahada ɗin da ita ake bambance, ake tantance gari na kafirci daga cikin garin da yake na imani. Sannan aka ce wa tumizat darun na'imi min daril jahimi. Sannan da ita ake tantance gidan da yake na ni'ima daga gidan da yake na wutar jahim, ita wannan kalmar shahada. Walizalika li'anna kalmatat tauhid hiya aslud dini wa asasuhu wa ra'su amri. Hakan ya kasance ne saboda haƙiƙa ita kalmar wannan tauhidi, la ilaha illallah, ita ce asalin addini gaba ɗaya, kuma ita ce ginshikin sa, kuma ita ce dukkanin kan al'amuransa gaba ɗaya, sama al'amari, ra'asu amrihi, ra'asul amril islam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, wa amuduhu as-salah wa zirwatu sanamihi al-jihad fi sabilillah. Kan al'amari gaba ɗaya sama shine musulunci, wannan kalmar shahada din. Wa amuduhu as-salah, ginshikin sa, turakas da suke riƙe addini shine sallah. Wa zirwatu sanamihi al-jihad fi sabilillah. Ƙololuwar tozo, abin da yake tozon wannan musulunci shine jihadi a cikin tafarkin Allah. To a nan ma aka ce wannan kalma ta shahada ita ce kalmar tauhidi, kuma ita ce asalin addini da ginshikinsa da al'amarin kan al'amuransa gaba ɗaya. Wa baqiyatu arkanud dini wa fara'iduhu mutafarriqatun anha, mutashabbi'atun minha, mukammilatun laha. Mala yake cewa abin da ya rage na sauran rukunai na addini daga farillansa da farillan wannan addini bayan arkanin Islam ɗin da farillu, ya ce dukkaninsu mutafarriqatun anha, sun rarrabu ne daga gare ta ita wannan kalma ɗin. Mutashabbi'atun minha, ya zamto an samu kaso kaso, ma'ana an samu yanki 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 daga ita wannan kalma ɗin ne. Mukammilatun laha, sauran arkanuddin da fara'iduhu gaba ɗaya masu cike wannan kalma ɗin ne, abubuwan da suke cike ta ne, amma asali ita ce wannan kalma ɗin. Kamar misali a ce sallah ko zakka, bayan ka yi imani da wannan kalma, ka yadda da ita har zuciyarka, ka yi imani da ita, to sai ya zamto sallah tana ƙara ƙarfafa maka wannan kalma taka, ta cika wannan kalma ta shahada ɗin taka. Kana yin sallah, kana azumi, kana zakka, kana menene, ka yi aikin hajji, to sai ya zamto mukammilatun laha, abubuwan da suke cike wannan kalma ɗin ne. Fahiya dinun shamilun wa manhaju hayatin mutakamila. Yace ita wannan kalma ita ce addini wanda ya ƙunshi komai, wa manhaju hayatin mutakamila, kuma ita ce tafarkin rayuwa wacce take cikakkiya. Wa mahalu an yakuna zalika kullahu min ajli kalimatin turaddidul alsinatu. Yace saboda haka ita wannan kalma, ya ce wa mahalu an yakuna zalika kullahu, saboda haka dalilin wannan abun da ya kasance baki ɗayansa, dalilin ita min ajli kalimatin turaddiduha al-alsina, saboda dalilin wata kalma ce da harasa suke maimaita ta koyaushe. Fa hasaba bal la budda min al-iqrar bil lisani wal i'tiqadi bil janani wal amri bil jawarih wal arkan. Yace ita wannan kalma ba wai mujarradinta shine kawai ai ta maimaita ta a harshe kaɗai ba, ai ta maimaita ta, ai ta maimaita ta, a'a, bari dai abin da ya kamata shine a tabbatar da wannan kalma ɗin da harshe a furta, sannan na biyu a ƙudirce da zuciya, a yi aiki da gabbai da abin da wannan kalmar take zartarwa. Domin a cikin musulunci akwai abin da yake nuna imani, zai nuna cewa wannan imanin ne yana su har yake nuna cewa yana aikata wasu abubuwa, kamar misali sallah. Hadisai sun tabbatar da cewa Wanda ko yana lazimtar masallatai, ku masa shaida da imani, akwai imani a tare da shi. Saboda akwai imanin a zuci, to sai yana so har yake aikata abubuwan da suke na imanin ne, suke nuna alamar wannan imani din. To shine abin da ake nufi a nan, cewa bayan an tabbatar da ita da harshe, an ƙudurce a zuciya, sannan kuma a yi aiki da gabbai abin da wannan kalma ɗin take zartarwa. Litahawili jami'i muqtadayatiha ila manhaji hayati, ya ce domin a juyar da dukkanin abubuwan da wannan kalma take zartarwa zuwa tafarkin rayuwa gaba ɗaya, a saka ta a cikin rayuwa gaba ɗaya. Rayuwarka ka gina ta akan kalmar shahada. Menene zai ci karo da wannan kalma taka ta shahada a matsayinka na musulmi? Abin da musulunci bai yadda ka aikata ba a matsayinka na musulmi, sai kai rejecting ɗinsa gaba ɗaya, ka dakatar da shi, sai ka ɗora rayuwarka gaba ɗaya kamar yadda malam yake faɗa, ka juyar da dukkanin rayuwarka, ka ɗora ta akan abin da wannan kalma ta la ilaha illallah take zartarwa, ya zamto shine tafarkin rayuwarka. Wa min muqtadayatiha, malam yake cewa yana daga cikin abin da wannan kalma take zartarwa, abin da za a fahimta da ita shine albara'atu tammatu min kulli ma'budin suwallahi azza wa jalla, barranta ta gaba ɗaya da dukkanin wani wanda ake bautawa sabanin Allah maɗaukin sarki. Wani yana daga cikin muqtadayati hadhihi kalma, ka barranta da dukkan wani wanda ake bautawa idan ba Allah ba. Qala ta'ala, Allah yake cewa faman yakfuru bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Dukkan wanda ya kafirce wa gumaka yayi imani da Allah, haƙiƙa yayi riko da igiya wacce take mai ƙarfi, babu tsinkewa a tare da ita. Haƙiƙa Allah mai ji ne kuma masani. Yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi magana mai kyau, yake cewa kamar yadda ya faɗa a cikin Al-Bada'i, yake cewa inna tariqal Qur'an an yaqirra nafiya bil isbati. Inna tariqal Qur'an, Ibn al-Qayyim yake cewa Allah ya masa rahama, haƙiƙa tafarkin Al-Qur'ani, hanyar Al-Qur'ani, an yaqirra nafiya bil isbati, shine mutum ya tabbatar da wannan korewar da tabbatarwa. An ce faman yakfuru bi taguti wa yu'min billahi, kaga ka kore ka tabbatar. Yace to hakika wannan ita ce hanya ta Alqur'ani, ya tabbatar da wannan korewar da aka yi ta hanyar tabbatar da wannan ibada ga Allah madaukin sarki. Fayanfi ibadata masu wallah wa yathbuta ibadatu wa yasbutu, ma'ana wa yasbuta ibadatuhu. Yace sai ya kore abin da yake bautar wani Allah madaukin sarki, wa yasbuta ibadatahu, sannan ya tabbatar da bautarsa shi Allah madaukin sarki. Wa haza huwa haqiqatu tauhid, wannan shine haƙiƙanin tauhidi. Wan nafiyul muhda laysa bi tauhidin. Yace korewa wacce take ta tsantsa ta gaba ɗaya ba shine tauhidi kaɗai ba. Wa kazalika al-isbatu biduni nafi, haka ma korewa au tabbatarwa ba tare da korewa ba. Kaga sai ka haɗa abubuwan gaba ɗaya kamar yadda malam faɗa. Korewa, ka ce ka kore bautar wani Allah, ba za ka bauta wani Allah ba kaɗai bai isa ba. Haka ma tabbatarwa, ka ce ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai bai isa ba, sai ka haɗa korewa da tabbatarwa. Fala yakunu tauhidu illa mutadamminan linnafi wal isbat. Yace shi tauhidi baya kasancewa sai ya ƙunshi korewa da tabbatarwa. Wa hadha haqiqatu la ilaha illallah, wannan ita ce haƙiƙanin kalmar la ilaha illallah, abin da take nufi kenan. Ka kore bauta ga wani Allah, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Wato wannan shine abin da ya faɗa. Wa min muqtadayati kalmatu tauhid, mala ya ce yana daga cikin abin da kalmar tauhidi take zartawa dai abu na gaba shine ifradullahi ta'ala wahdahu bil khalqi war rizqi wat tasrif wa tadbir wal amru kullihi. Yana daga cikin abin da wannan kalma ta tauhidi take zartawa shine ta Allah madaukin sarki shi kadai da halitta da arziki, Shi yake azurtawa da tsatsara al'amura. Tasrifi kenan, akwai tasrifi wa tadbir gaba ɗaya, sarrafa al'amura gaba ɗaya da tsatsara al'amura, Allah ne yake yin wannan. Wal amru kullihi, da dukkanin al'amari baki ɗayansa yana ga Allah maɗaukin sarki. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Ku saurara, haƙiƙa halitta a gare shi take da al'amari gaba ɗaya. Albarkatai, ma'ana albarka ta tabbata ga Allah rabbul alamin, ubangijin talikai. To wannan shi ma yana daga cikin abin da za mu fahimta na abin da wannan kalma tamu da muke faɗa yau da kullum, kalmar shahada. Da yawa mutane suna matsayinsu na musulmai, to amma ba san menene asalin haƙiƙanin wannan kalma ɗin da tabbatar da ita, da abin da ta ƙunsa, da abin da take zartarwa, da abin da zai sama ka fita daga cikin wannan kalma ɗin. To don haka ya ga muka ga ya dace mu karanta wannan littafi mai albarka don mu ƙara fahimta akan abin da muka sani, tunda dama yawanci an san abin da ake karantawa. To kamar tunatarwa ce, sai ya zama mutum yana ƙara, ana ƙara tunatar da shi akan wala Allah abin da ya manta ko kuma abin da ya sakaci a kansa. To shi yasa aka ce wanda shi ma yana daga ciki kaɗai ta Allah da azurtawa. Shi kaɗai ne mai azurtawa, shi kaɗai ne mai mahalicci, mai halitta, shi kaɗai ne mai sarrafa al'amura, shi kaɗai ne mai tsara al'amura da al'amuran gaba ɗaya na duniya. Ka yadda da wannan yana daga cikin abin da wannan kalma take zartarwa. Sannan ya ce wa min muqtadayati kalmati tauhidi, yana daga cikin abin da wannan kalma ta tauhidi take zartarwa shine ta haƙiƙu tauhidin rububiyya, tabbatar da tauhidi na rububiyya. Tauhidin rububiyya shine tauhidi na halitta. Ka ce ka tabbatar da cewa Allah shine yake halitta, yake rayawa, yake kashewa, yake azurtawa, yake shayarwa, yake duk wani abu na halitta. Tauhidin rububiyya ka tabbatar da shi. Tunda tauhidi dama guda uku ne kamar yadda malamai suka kasa shi. Bayan na rububiyya na halitta, akwai tauhidul asma wa sifat, tauhidin sunayen Allah da sifofinsa. Ka ambaci Allah da iya sunan da ya kira kansa da shi a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Allah da wannan sunayen. Kada ka kirawo Allah da wani suna wanda ba shi ya kira kansa da shi ba ko annabinsa ya kira shi da shi, to ka ƙetare iyaka. To shine tauhidul asma wa sifat. Sannan to kaga sai aka ce bayan an ce tauhidul rububiyya, tauhidul asma wa sifat, shi ma sai ka tabbatar da shi. To shine maganar da malam yake magana anan. Daga cikin abin da wannan kalma take zartarwa shine a tabbatar da tauhidul uluhiyya, wa huwa ifradullahi ta'ala wahdahu bil ibadati zahira wal batinah. Shine a kadaita Allah shi kadai da dukkanin da ibada wacce take ta zahiri da ta baɗini, sawa'un kanat ibadatun qalbiyya manaduha alqalb. Mala yake cewa shin ya kasance wannan bautar ta zuciya ce, inda yake bugiranta shine wannan zuciya. Domin akwai ibadu da suke a zahira, ibadu na zahiri kamar sallah a zahiri ake. Mutum ba zai ce ai yana yin sallah ba kuma alhalin ba a ga yana sallah din ba. Dole ya fito cikin mutane a bayyana, a zo a yi jam'i. To wannan ibada ce ta zahiri, dole ne. Ba za ka ce kana tsoron a wannan riya ba, bari ka dinga yin sallah a gida. To wannan kuskure ne. Dole ka fito cikin mutane a yi jam'i da kai. Kaga ibadatun zahira kenan, yana daga cikin ibada wacce take ta zahiri. Aikin hajji a zahiri ake, zakka a zahiri ake, za a bayar da wanda za a raba a bayar a bashi. Akwai kuma ibada wacce take kalbiya, ta zuciya, kaman tawakkali, kaman ikilasi, abinda zaka aikata menene a cikin zuciyarka, dan Allah kai ko ba dan Allah kai ba. To Allah shi ya sani abinda yake na zuciya, Allah kaɗai ya sani menene manufarka, menene a cikin zuciyarka. Ibada kashiya, tsoron Allah da tawakkali da dukkan wasu abubuwa da za ka yi na zuciya, shi ma wannan ibada ce mai zaman kanta. Ya ce shin wannan ibada ɗin ta zamto ƙauliya, ƙalbiya au ƙauliya, na zuciya ko kuma wanda ake furtawa, ta ta'allaku bil lisan, wanda suka shafi harshe.
Kamar misali istighfari ai ibada ce, kai ta istighfari da harshenka, kaga da harshe kake furtawa, ko karatun Alqur'ani, ko kai ta salatin Annabi, ko kai ta wannan hailala da sauransu. To shi yasa ya ce wannan ibada din ta shafi harshe da ake furtawa da harshe. Aw amaliyatun tata'allaqu bil jawarih, ko kuma ibada ce ta aiki wacce ta shafi gabbai, da gabbai ake aikatawa. Domin Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace haƙiƙa sallata da yankana da rayuwata da mutuwata suna ga Allah maɗaukin sarki, ubangijin talikai, ba shi da abokin tarayya. Dukkanin sallata saboda shi nake, da yankana da rayuwata da mutuwata tana hannunsa, shi Allah maɗaukin sarki. Ka ga me nan an haɗa wasu ibadu wanda suke as-salatu, kaga ibada ce wacce ake yi ta ta'allaku bil jawari, ta ƙunshi gabbai. Sannan wa nusuki, kaga shi ma ibada ce da ta ƙunshi wannan gabbai din, da gabbai ake. Wa mahayaya wa mamatiya, mutuwata na yi imani da wannan ɗin, ai da ta ƙunshi zuciyarka, ibada ce ta zuciya, ka tabbatar da cewa ba mai kashe ka, ba mai ɗaukar rayuwanka, rayuwarka ta zo ƙarshe sai idan Allah ya so, da izinin Allah, da yarda Allah mutum yake mutuwa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ba wata rai da take a duniya da za ta mutu sai da izinin Allah. Duk wanda ya mutu lokacin sa yayi, sai dai a samu asbab, dalilan mutuwar tasa, amma ba wani wanda ya isa ya ɗauran wani a duniya ba da izinin Allah ba. Idan kaga mutum ya mutu, to lokacin sa yayi. Shi wanda ya ɗauran nasa ko abin da ya haƙuri ma zai mutu. Dama an zarta, ba za a ƙara masa ko sakan ɗaya ba a cikin ajalinsa. To wannan yana daga cikin mahimmancin tauhidi. Duk a cikin wannan abubuwa za mu fahimci waɗannan abubuwa, mu tsarkake abin da yake tauhidinmu da ibadunmu, domin shine ginshiki gaba ɗaya. Faddinu kulluhu huwa ibadatullahi wahdahu. Mala ya ce addini baki ɗayansa shine bauta ga Allah shi kaɗai. Wal khudu'u lahu wahdahu bi ghayatil mahabbati lahu wahada, da kuma kankan da kai, rusunawa a gare shi, shi Allah shi kaɗai, kaiwa matuƙa wajen soyayya ga Allah maɗaukin sarki shi kaɗai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To wannan mahabba din, wa hazihi hiya al-gayatu allati min ajliha khuliqal khalqu. Yace wannan ita ce gaya wanda saboda dalilinta aka halicci halittu baki ɗaya. Kama qala Allah azza wa jalla, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mu. Wanda ita ce gaya ta halittar bayi ko halittar halittu gaba ɗaya, bauta Allah. Bal wa min ajali hadhihi al-gaya khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Yace bari ma dai yana daga cikin wannan dalili da yasa Allah ya halittu shine ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya, wal janna wan nar. Ya Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna da wuta, wa ba'asar rusula, ya aiko annabawa, wa anzala kutuba, ya saukar da littafai, saboda mai duk a tabbatar da bauta a gare shi shi kadai. Dalilin da yasa Allah ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci aljanna da wuta, wanda ya bi shi ya bauta masa za a sa shi aljanna, sakamakon sa aljanna. Wanda ya saba masa ya ki bauta masa za a sa shi a wuta. Aka aiko annabawa su yi bayanin saƙon Allah. Kowace al'umma an aika musu manzo da ya zo ya kirawo su a bauta wa Allah, a ni'budullaha wajtanibu dagut, ku bauta wa Allah ku nisanci bautar gumaka. Wa anzala kutuba, ya saukar da littafai. A cikin littafan cike suke da bayanin bauta Allah madaukin sarki. Wa min muqtadayati kalimatu tauhid, malam ya ce abu dai na gaba yana daga cikin abin da wannan kalma ta tauhidi take zartawa shine ta haqiqu tauhidul asma wa sifat, tabbatar da tauhidi na sunaye da sifofi. Dama mun yi na uluhiyya ɗazu, wannan kai rububiyya dama uku ne: akwai uluhiyya, tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidi ma'ana tauhidul asma wa sifat.
To mun ji na uluhiyya ɗin shine na halitta, ka tabbatar da shi ga Allah. Na biyu shine tahqiqu tauhidul asma was sifat, tabbatar da tauhidi na sunayen Allah da sifofinsa. Wa huwa ifradullahi ta'ala bil asma'il jalali wa sifatil kamal, shine kadaita Allah madaukin sarki da sunaye masu girma da sifofi wanda suke na kamala, wal imani biha, da kuma imani da su, min gairi taharifin wala ta'tilin wala takfifin wala takyifin wala tamthilin, ba tare da ka juyar da ma'anarsu ba, ko ka canja ma'anarsu, ko ka yi takfifi. Yaya wannan abun da aka ce Allah yana da sifa kaza, ya sifa take, ba tare da misaltawa ba. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Ba abin da ya kama da shi, shi Allah madaukin sarki, kuma shi mai ji ne mai gani ne. Duk inda zaka ji an ce Allah yana da kaza, to ya bambanta da dukkanin halittunsa. Idan sun yi tarayya a suna, to fa sifa fa ba ɗaya bace. An ce Allah yana ji yana gani, to ba irin jin ka ba irin jina ba, ba irin jin halittu gaba ɗaya, ba irin ganin mu ba. Wala Allah ni da nake yanzu a nan, gani na ya takaita iya cikin masallacin nan, abin da yake can gida ban sani ba, abin da yake wajen masallaci ba na ji ba na gani. To amma shi fa Allah maɗaukin sarki jinsa ya yalwaci komai duk duniya. Ba abin da za a faɗa Allah bai sani bai ji ba, ba abin da za a aikata Allah bai gani ba, ba abin da za a yi ba tare da ilimin Allah ba. To saboda haka dole a tabbatar da Allah wannan sifofi. Dan an yi tarayya a suna ba wani abin damuwa ba ne. Allah ne ya san maka kake dan ji kake dan gani, takaitaccen jinka da ganinka. Wannan ba zai shafi a ce a'a dan an ce Allah yana ji ko yana gani kamar an sifanta shi da halittu, kaga ba haka ba ne. Tarayya dai suka yi a suna, ba abin da ya kama da Allah madaukin sarki, mai ji ne mai gani. Sannan mala yake cewa wa hazal bab min azami wa ashrafi abwabit tauhidi walimala wa ya ta'allaku bi zatin Allah azza wa jalla. Yace wannan babi yana daga cikin mafi girma da mafi ɗaukaka daga cikin ƙofofi na tauhidi. Saboda me mala ya ce saboda me? Saboda yana daga cikin abin da ya shafi zatin Allah madaukin sarki, wannan tauhidi da muke magana na asma wa sifat. Yake cewa wa ma'rifatu asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, ma'rifatu tadhanu shirk wa ta'til wa tashbih wa tamthil wal ilhad wa ta'wil. Yace domin sanin sunayen Allah madaukin sarki kyawawa mafiya kyau da sifofinsa madaukaka, ana sanin yanda za a kore abin da yake shirka da kuma ta'atili, shine canja kore sunayen Allah shine ta'atili. Murji'a da mu'tazila da sauransu da suke kore sifofin Allah, murji'a. Idan an ce Allah yana da hannu sai a'a ba hannu ba ne, kyauta ce. Idan Allah yana da kaza sai a'a ba kaza ba ne. To ta'dili kenan. Ko kuma tashbihi wa tamthil, kwatantawa da misaltawa, wal ilhad wa ta'wil, da kuma ilhadi da tawili. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce yana da sunaye wanda suke mafiya kyau, ku roƙe shi da su, ku ƙyale waɗanda suke ilhadi suke ƙetare iyaka a cikin wannan sunayen nasa. Sai ji zauna ma kanu ya'malun, da sannu za a sakanka musu da abin da suke aikatawa. Mummunan wannan al'amari da suke yi, Allah zai kama su ya sakanka musu. Sannan mala ya ce wa min muqamana wa min muqtadayati kalmatut tauhid, yana daga cikin abin da kalmar tauhidi take zartawa, al-imanu sahihu sadiqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imani wanda yake ingantacce na gaskiya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, wallazi yatamathalu fi ta'atin nabi fi kulli ma amara, wanda yake misaltawa a cikin da'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya umarni. An gane ko? To wanda sai yake cewa imani wanda yake ingantacce na gaskiya, sannan wallazi yatamassalu fi ta'atin nabi fi kulli ma amara, Kuma ya misalta duk abin da yake na da'a ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya umarni, wal intihai an kulli ma naha anhu wa zajara, da hanuwa daga dukkanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani a kansa, ya tsawa a kansa. Wa tasdiquhu fi kulli ma akhbara an rabbih, da gazgata shi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk abin da ya ba da labari akan ubangijinsa. Wa mahabbatuhu aksara minan nafsi wal waladi wal mali biduni guluwin aw idra'in. Yace da sansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da san da kake wa ranka ka so shi, sama da san da kake wa ɗa, dukkanin ƴaƴanka ka so shi fiye da yanda kake son ƴaƴanka, wal mali da dukiya gaba ɗaya, biduni guluwin wala itra'in, ba tare da guluwi ba. Aka ce guluwi yana kasancewa ne ɓangaren abin da ya shafi bauta. Kada a bauta Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda mutanen Annabi Isa suka yi wannan guluwi har suka ce shi dan Allah ne ma, saboda ƙetare iyaka. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat nasara al masih ibn Allah, suka faɗi wannan. To kaga ba za a yi guluwi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne wanda ya fi kowa daraja. A bashi wannan matsayin nasa, a girmama shi, a bi shi cikin abin da ya umarni, a gasgata abin da ya ba da labari, a nesanci abin da ya hani a kansa. Sannan itra'i kuma yana kasancewa cikin yabo, wajen yabon manzon Allah kada a ƙetare iyaka. A bashi sifar Allah wace Allah ya cancanci wannan sifa din a bashi, kaga wannan kuskure ne. To shine itra'i. Ba za a yi guluwi ba, ba za a yi itra'i ba. Guluwi wajen bauta, itra'i wajen yabo. A tsaya a iya sifofinsa, a girmama shi, ba irin siffar da Allah bai bashi mai girma ba. Ƙarshen girma da matsayi Allah ya riga ya ba annabinsa, ba wani ƙari da yake buƙata daga wajen bayinsa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce, na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun hukunta ka, sun sanya ka ka zamto mai hukunci a cikin tsakanin abin da ya faru a tsakaninsu. Sannan ba za su taɓa samun wani abin da yake ƙunci a cikin zukatansu ba na daga abin da ka zartar. Za su sallama sallamawa ta gaba ɗaya, su miƙa wuya akan abin da yake manzo Allah ya zartar. Idan kuna rigima ko kun yi saɓani akan abin da ya shafi addini, aka ce to menene abin da zai yanke mana wannan saɓanin namu, wannan kusuma da muke da rigima da muke, mu koma cikin Alƙur'ani mu samo aya. Idan aka samu aya, kowa sai ya zubar da makamansa, ya zubar da dukkanin ra'ayinsa, ya ɗauki aya Alƙur'ani. In ba a samu aya ba, a koma cikin hadisi. Hadisin zai maka bayani, sai ya maka bayanin cewa ga abin da kuke rigima a kansa ko abin da kuka yi saɓani a kansa, sunna ta zo da shi, ta zo da mafita. Sai ku ɗauki sunna, kowa ya ajiye ra'ayinsa, ya ɗauki abin da yake na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine fa abin da yake ake nufi, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duk abin da kake kansa, idan aka ce ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ajiye naka, ka ɗauki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kake kansa, abin da malamin ka ya ɗora ka a kansa ko wani, sai aka ce ga na manzan Allah ya saba na wannan malamin naka ko na wanda ya ɗora kan, ajiye na malamin, ka ɗauki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine daidai tafarkin tsira, tafarkin da zaka samu rabauta, ka bi hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a biyayya ga dukkan wani wanda yake a duniya wajen saba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowaye idan ya umarce ka da saba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ajiye masa wannan umarnin nasa, ka bi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da wannan aya take nufi, kuma abin da take zartarwa kenan. Za mu dakata a nan duba da lokaci. Lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allah. Allah ka fahimtar da mu baki ɗaya, ka amfanar da mu abin da muke ji, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake na daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna ce makomarsu, mutuwa an ta mu tazo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Ka sa kuma ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu a musiba da sharruka da suke faruwa a ƙasashenmu gaba ɗaya na rashin tsaro, kama mutane, kashe mutane, talauci, ƙuncin rayuwa. Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.